Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa a cikin watanni 2 masu zuwa, wato a cikin watanni masu zuwa ne gwamnatinsa za ta ƙaddamar da sabon kamfanin sinadarin amoniya da kuma takin zamani da aka gina akan kuɗi sama da dala biliyan 1. Ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai Femi Adesina, inda ya ce gwamnatin Najeriya za ta gina masana'antar ce tare da haɗin gwiwar ƙasar Morocco. Sanarwar ta ruwaito shugaba Buhari yana cewa mai martaba sarkin Morocco da ni mun amince mu tsawaita yarjejeniyar samar da sinadarin phosphate a tsakanin ƙasashenmu guda biyu. Shugaba Buhari ya kuma ce sabon kamfanin zai yi aiki tare da na Dangote da Indorama, waɗanda suke da samar da sinadaran urea da ammonia da sauran kayayyakin masana'antu. Bayanai dai sun ce masana'antun sarrafa sinadaran takin zamani guda uku ake da su a shekarar 2016, amma a halin yanzu ana da adadin ya ƙaru zuwa guda 44. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya soki lamirin gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje game da shirin gwamnatinsa na karɓar rancen naira biliyan 20 domin aiwatar da aikin gina gada a birnin Kano. Sanata Kwankwaso ya ce ba daidai ba ne gwamnati ta ci bashi da zai bar al'umma da za a haifa nan gaba da ɗawainiyar biya. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, tsohon gwamnan Kano ya ce haƙƙin gwamnatin tarayya ne ta gina gadar wacce ta haɗa birnin Kano da hanyar zuwa Wudil. A cewarsa, a maimakon gwamna ya je ga Buhari ya ce da shi ka zo ka yi mana gada, bai yi ba, gadojin da muke yi a Kano gaba ɗayansu da kuɗin gwamnatin wancan lokaci muka yi. Kwankwaso ya ƙara da cewa duk da ana buƙatar gada a Kano, amma abin da mutanen jihar suka fi buƙata shine ilimi. A koya wa 'ya'yan talakawa aikin sana'o'i na hannu wanda yara za su iya riƙe kawunansu. Ya kuma soki lamirin yadda gwamna Ganduje yake sayar da filaye, lamarin da a baya-bayan nan ya janyo cece-kuce. Har yanzu dai muna Kano, inda gwamnatin jihar ta Kano ta kafa kwamitin mutum 11 wanda zai tabbatar da kowane ɗan jihar mai hali da kamfanoni sun biya kuɗin zakka ga mabukata. An ɗau wannan mataki ne a ƙarƙashin hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano, wadda shugabanta Sheikh Usman Yusuf ya ƙaddamar. A cewar hukumar, ɗaukan wannan mataki ya zama wajibi duba da karatuwar lokacin watan Ramadana da buƙatar taimako ga mabukata take ƙara ƙamari. Babban darakta a hukumar zakkar, Alhaji Safiyanu Abubakar, ya ce matakin zai rage talauci da halin babu da galibi ake fama da shi. Sa'annan ya ƙara da cewa gwamna Abdullahi Umar Ganduje a nashin hoɓɓasar na kawar da talauci a jihar Kano ya aminta da naɗin wannan kwamiti da soma aikinsa a cikin gaggawa. To har yanzu dai muna Kano, inda masu sana'ar sayar da kayan abinci a kasuwar Dawanau da Singa suka ce ba za a fuskanci hauhawar farashin kayayyaki a azumin bana ba kamar yadda ya faru a bara. Tabbacin na fitowa ne ta bakin shugaban kasuwar sayar da hatsi ta Dawanau, Alhaji Sani Ahmad, da kuma shugaban da takwaransa na kasuwar Dawanau na kasuwar Singa, Alhaji Uba Zubairu, a yayin ziyarar jan kunne da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kai wa kasuwannin a ranar Laraba. Hukumar ta kai ziyarar ne a ƙarshen jagorancin shugabanta Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, biyo bayan raɗe-raɗin da take samu cewa wasu 'yan kasuwa sun fara yunƙurin ƙarin farashin kayan abinci, musamman ma gero da wake, saboda karatowar watan azumi. Haka kuma hukumar ta samu rahotannin cewa waɗanda ake zargin da gangan suke shirin ɓoye kayayyaki domin kai wasu ci riba da azumin. Hakan ce ta sanya hukumar ta anti-corruption ta ziyarci kasuwannin domin jan kunne ga 'yan kasuwar da ke da wannan tanadi. Sai dai da yake jawabi, shugaban hukumar ta kasuwar Dawanau, wato shugaban kasuwar ta Dawanau Sani Ahmad, ya ce ko kaɗan ba su da shirin yin ƙari a kayayyakin da suke sayarwa. To nan kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce kimanin mutum 126 ta aike da su zuwa gidan yari a cikin jihohin ƙasar nan 14, dukkaninsu da ke da alaƙa da fataucin miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis Tana mai cewa duka mutanen an kama su ne a tsakanin watan Janairu da watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2021. Ɗaya daga cikin waɗanda aka gurfanar, Musa Ibrahim, an kama shi ne da tabar wiwi da ta kai nauyin kilogiram 40 a birnin Akure na jihar Ondo. Kakakin hukumar Femi Babafemi ya ce an ɗaure Ibrahim a gidan yari har tsawon shekaru 16. Ya kuma ƙara da cewa wani mai laifin da aka gurfanar, Ibrahim Haladu, zai yi zaman shekaru 15 bayan samunsa da kayan laifi da suka kai nauyin kilogiram 6.7 a jihar Bauchi. A jihar Bauchin kuma, a cewarsa, an ƙara kama wata mai suna Aliya Haruna, an kuma yanke mata hukuncin shekaru 5 a gidan yari bayan sauraron ƙarar da mai shari'a Hassan Dikko ya yi. Wata kotu ta ɗaure wani malamin jami'ar Kalaba, Farfesa Peter Ogban, tsawon shekaru 3 a gidan yari saboda samunsa da laifin sauya alƙaluman zaɓen ɗan majalisar dattawa na jihar Akwa Ibom. Kotun da ke zamanta a Ikot Ekpene ta samu shehin malamin ne da sauya sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi guda biyu da suka hada da Oruk Anam da Etim Ekpo domin taimakawa ɗan takarar jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Godswill Akpabio a zaɓen shekarar 2019. Sahihan alkalaman da aka tattara sun nuna cewar Chris Ekpenyong, ɗan takarar jam'iyyar PDP, ya samu nasarar lashe kujerar, abin da ya sa aka gurfanar da Farfesa Ogban a gaban kotu. Masu sanya idanu akan harkokin zaɓe a Najeriya sun daɗe suna cewa rashin hukunta malaman zaɓe na daga cikin matsalolin da suka addabi zaɓen Najeriya, wanda wasu 'yan siyasa ke kallonsa a matsayin al'amari na ko a mutu ko a yi rai. Nan kuma 'yan bindiga sun yi ɓarin wuta a garin Tunga da ke ƙaramar hukumar Illela ta jihar Sokoto, lamarin da ya sa mazauna garin yin gudun tsira da rayukansu zuwa makwabtan garuruwa. Wani hari da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai a garin na Tunga a kusa da Gaidau da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Illela mai iyaka da Birnin Konni jamhuriyar Nijar ya yi sanadiyar kisan mutane uku, wasu biyar kuma suka jikkata. An dai garzaya da huɗu daga cikin waɗanda suka jikkatan zuwa asibiti a jihar Sokoto domin a yi musu jinya saboda suna cikin matsanancin hali. Maharan dai sun yi wa jama'ar garin ruwan harsasai ba tare da wani dalili ba. Ɗaya daga cikin waɗanda suka jikkatan a harin da ya so a sakaye sunansa ya ce da misalin ƙarfe 7 na maraice harin ya auku, sai dai maharan ba su yi garkuwa da wasu ba, amma dai sun balle wani shago suka kwashe kayayyaki da kuma kuɗaɗe. Al'ummar garin dai sun kwana cikin yanayi na tashin hankali da fargaba bayan da suka fuskanci wannan mummunan lamari a garuruwan da ke kusa da Tungar. To dangane da wannan batu na tsaro, tarayyar Turai ta sha alwashin ci gaba da taimaka a jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya wajen ganin sun shawo kan matsalolin tsaro da suka addabe su, tare da kula da mutane da suka jikkata sakamakon tashin hankali da ake yawan samu. Jakadan tarayyar Turai a Najeriya, Ketil Karlsen, wanda ya gana da gwamnonin jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina, ya ce sun gana ne akan matsalolin tsaron da suka addabi arewa maso yammacin Najeriya da tashin hankalin da ake samu a yankin Sahel da kuma yaduwar makamai. Mr. Carlson ya ce suna farin cikin ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane da tashin hankali da kuma sake gina yankunan da waɗannan matsaloli suka ɗaiɗaita, wajen ganin an sake gina garuruwan da kuma inganta harkar ba da ilimi da lafiya tare da kayan more rayuwa. Jakadan ya ce tuni ƙungiyar ke taimakawa jama'ar da ke zama a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya da rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita, a yayin da suke kuma ƙoƙarin faɗaɗa hakan. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ce sun nemi taimakon tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ƙasashen Amurka da Kanada da Birtaniya domin shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi yankunan nasu. Ƙarin gidajen adana kayan tarihi a faɗin ƙasashen Turai sun fara duba hanyar mai da kayayyakin tarihin da suka kwaso daga wasu wurare. A wani mataki na ban mamaki, Humboldt Forum, wani sabon gidan adana kayan tarihi a birnin Berlin mai ɗauke da tarin kayayyakin tarihi da ba na Turai ɗin ba, ba zai nuna sassaƙe-sassaƙen tarihi da ake kira da Benin Bronze ba na Najeriya, waɗanda wasu da yawa suka yi zargin cewa An kwaso su ne a matsayin ganima daga yammacin Afirka a ƙarni na 19. Maimakon haka, ko dai za a baje kolin makamantansu ko kuma ba za a jera su ba, a cewar daraktan gidan Helmut Dugloff a ranar Litinin. Ta yiwu ma waɗannan kayayyakin tarihi ba za a sake ganin su a gidajen adana kayan tarihin Jamus ba, domin rahotannin sun bayyana cewa gidan tarihi na Humboldt Forum ya fara shirin neman maida kayayyakin Najeriya. A cewar kafar yada labaru ta Jamus Süddeutsche Zeitung, Andreas Gogen, babban daraktan cibiyar raya al'adu a ma'aikatar harkokin wajen Jamus, ya gana da shugabannin Najeriya domin tattauna yiwuwar mai da kayayyakin gida. A nan kuma hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutum 97 da suka kamu da cutar corona a ƙasar a ranar Alhamis, sa'an nan mutum 5 sun mutu. Bisa sabbin alƙalman hukumar a wannan rana, Lagos ce akan gaba a yawan waɗanda suka kamu da cutar ta corona a ƙasar da mutane 50. Alƙalman hukumar sun nuna cewa an samu mutum 12 a Kaduna da gwajin da aka yi musu ya nuna cewa sun kamu, abin da ke nufin cewa jihar ce ta biyu a wannan rana. Abuja babban birnin tarayya an samu mutum 10 a yayin da aka samu 8 a Bayelsa da kuma mutum 3 a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Zuwa yanzu dai alƙalman masu cutar ta corona a Najeriya sun kai mutum 162,275, sannan an sallami mutum 149,882 jimla, baya ga mutane 2,036 da suka mutu kawo yanzu. To nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu.
It's fast, exciting, engaging, makes and breaks records, and non-stop action. That's our world of sports. Right here on Channel Sports, we share and keep the beautiful moments from our ever-busy world of sports.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76.
Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Legas: 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akwai ƙarin bayani game da manyan labaranmu da ma wasu a shafinmu na yanar gizo channelstv.com. Ku biyo mu domin kallon tashar talabijin ta Channels kai tsaye a shafin sada zumunta na YouTube da sauran shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Channels TV wacce aka tsara domin wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Ɗan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. A nan kuma yanzu lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda tashoshin dakatar da manyan motoci sun fara aiki domin rage yawan hatsari da ke faruwa a sanadiyar gajiya da direbobi ke samu a Najeriya. Hukumar hada-hadar kasuwanci ta jiragen ruwa da ake kira da Shippers Council ce ta samar da tsarin da haɗin gwiwar gwamnatoci da 'yan kasuwa. Waɗannan tashoshi dai za su taimaka wajen rage cunkoso a gefen hanyoyi a wasu garuruwa da manyan motoci ke cin zango kafin tafiya, irin su Kari a jihar Bauchi da Marabar Jos da Tafa da Gwalam da Isiala Ngwa da makamantansu. Wannan tsari ne da ƙasashen duniya, musamman waɗanda suka ci gaba, suka ɗauka domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummominsu. A taron da masu ruwa da tsaki na hanya suka yi a Abuja, babban sakataren hukumar kula da hada-hadar kasuwanci ta jiragen ruwa, Malam Hassan Bello, ya nanata cewa yadda taswirar tashoshin za su kasance ta yadda har za a sami bunƙasar tattalin arziki. Manyan motoci dai har yanzu shine babbar hanyar hada-hadar kayan masarufi a Najeriya domin rashin haɗe birane da layin dogo, da hakan ke sa motoci masu nauyi murƙushe tituna da haifar da ramuka da kan janyo munanan hatsarori a kan titunan. A nan kuma kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya bayyana cewa ba zai iya ci gaba da ɗaukar nauyin biyan tallafin man fetur da yake yi domin sauƙaƙawa 'yan Najeriya farashin kowace litar mai ba. Shugaban kamfanin na NNPC, Malam Mele Kyari, shine ya bayyana hakan a yayin taron mako-mako na ministocin Najeriya a fadar Aso Rock da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya ce kamfanin na NNPC yana biyan tallafin man tsakanin naira biliyan 100 zuwa biliyan 120 a kowane wata, yana mai cewa dole ne a bar 'yan kasuwa su ƙayyade farashin man fetur a Najeriya. Malam Mele ya koka game da nauyin da aka ɗora a kamfanin na NNPC ta hanyar biyan tallafin na man fetur, yana mai cewa ko a daɗe ko a jima, 'yan Najeriya za su biya ainihin farashin kowace litar man fetur. Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai ƙetare, inda a ranar Juma'a ne za a binne tsohon shugaban Tanzania John Magufuli a mahaifarsa da ke Chato a arewa maso yammacin Tanzania. Za a yi taron addu'o'i kafin a binne gawar marigayin, inda shugabar ƙasa Samia Suluhu Hassan za ta jagoranci al'ummar ƙasar. Marigayin ya mutu ne a ranar 17 ga watan Maris, yana da shekaru 61 a duniya. Mahukunta dai sun ce ya mutu ne a sanadiyar ciwon zuciya. An yi masa taron addu'o'i a farkon makon nan a Dodoma, babban birnin ƙasar, kuma tun bayan wannan lokaci ne ake rangadin bankwana da gawarsa a sassan ƙasar. Gwamnati ta ayyana zaman makoki na kwanaki 21 domin alhinin mutuwarsa, kuma ta dakatar da duk wasu ayyuka na gwamnati. A nan kuma Saudiya ta ce gobara ta tashi a ɗaya daga cikin cibiyoyin manta a ranar Alhamis bayan wani hatsari da aka kai, ko kuma bayan wani hari da aka kai wajen. Ma'aikatar makamashi ta Saudiya Bata bayyana wanda ke da hannu a harin da aka kai a birnin Jizan da ke kudu maso yammacin ƙasar ba. Tun da fari kawancen da Saudiya ke jagoranta wanda ke yaƙi a Yaman ya ce ya lalata jirage marasa matuƙi da 'yan tawayen Houthi suka ƙaddamar. 'Yan tawayen na Houthi dai sun sha kai hare-hare a kan cibiyoyin man Saudiya. Daga fagen wasanni kuma, dan wasan Tottenham Hotspur Gareth Bale ya ce zai koma kungiyarsa ta Real Madrid da zarar ya kammala wa'adin zaman aro da yake yi a London. A lokacin bazara wa'adin nasa zai kare a Tottenham. A dai watan Satumbar bara, Bale mai shekaru 31 ya koma Tottenham a matsayin aro a ƙarƙashin wani kwantiragi na tsawon kakar wasa guda. A baya an yi ta hasashen yadda makomarsa za ta kasance, amma a ranar Talata sai gashi ya fito yana cewa yana fatan zai koma Real Madrid domin buga kakar wasanni ta 2021 zuwa ta 2022, kamar yadda kafafen yada labarai suka ruwaito. A watan Yunin shekarar 2022 kwantiragin Bale za ta kare a Madrid, amma al'amuransa sun dagule a ƙungiyar ta Spaniya. Duk da ya zira kwallaye sama da 100 ya kuma lashe kofin La Liga biyu da na Champions League huɗu da kuma fitacciyar ƙwallon nan da ya ci Liverpool a shekarar 2018, Bale ya fuskanci ƙalubale a zamansa da Madrid. A nan kuma fitaccen ɗan ƙwallon kafar Argentina Lionel Messi mai shekaru 33 ya shirya sabunta kwantiraginsa a Barcelona bayan zaɓen sabon shugabanta Joan Laporta, a cewar tsohon dan wasan na Barca Rivaldo, kuma jaridar The Sun ce ta rawaito hakan. Arsenal ba ta da damar sayan dan wasan da ta karɓo aro daga Real Madrid Martin Odegaard mai shekaru 22, a yayin da ƙungiyar ta Spaniya take kallon dan wasan a matsayin wanda za ta ci moriyarsa a nan gaba, a cewar jaridar Marca wadda ake bugawa a ƙasar Spaniya. Dan wasan Liverpool ɗan ƙasar Netherlands Georginio Wijnaldum mai shekaru 30 na buƙatar dakatawa har sai Barcelona ta sayar da ɗan wasan Bosnia Miralem Pjanic mai shekaru 30 kafin ya kammala shirinsa na tafiya Nou Camp, a cewar jaridar Sport via Mirror. Haka zalika kocin Ronald Koeman yana son ɗaukar ɗan wasan Inter Milan da Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 27, a cewar jaridar Calcio Mercato. Liverpool na kan gaba a tsakanin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasan PSV Eindhoven Donyell Malen, duk da cewa ƙungiyoyi irin su Juventus da AC Milan suna zawarcinsa ɗan wasan na Netherlands mai shekaru 22, a cewar jaridar Gazzetta dello Sport via Goal. Za kuma a sabunta kwangilar Ole Gunnar Solskjaer mai shekaru 48, ko da kuma Manchester United ta kammala kakar wasa ta bana ba tare da ɗaukar kofi ba, a cewar jaridar The Telegraph. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ba mu alkhairi.